Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan sanda da ke alhakin yaƙi da 'yan bindiga sun sheke Babu Burumi mai bawa 'yan bindiga bayanan sirri. Mafarautan Nijar ne suka jagoranci tawagar 'yan sanda har cikin dajin Dambo inda Buromi ke jinyar raunin harbi. Bayanai kaɗai Buromi ke bawa 'yan bindiga yana jagorantar su zuwa inda za su kai farmaki tare da nuna masa jama'a.
Ta samu nasarar hallaka wani shugaban 'yan bindiga da yaransa. An rawaito cewa 'yan sanda tare da 'yan banga ne suka fatattaki wasu 'yan bindiga a wani dajin Neja. A halin yanzu an kwato babura da wasu manyan makamai daga hannun 'yan bindigan a yayin da wasu kuma suka tsere. Jami'an rundunar da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane na rundunar 'yan sandan Najeriya tare da tallafin 'yan banga a ranar Litinin 30 ga watan Agusta sun hallaka wani sanannen shugaban 'yan bindiga Jauro Daji a jihar Neja. Sun kuma kashe wasu 'yan bindiga da yawa yara ga daji a yankin Kwatango a jihar. An kuma kwato babura 10 daga hannun 'yan bindiga. A cewar majiyar, rundunar 'yan sandan ta yi aiki da sahihan bayanan sirri kuma ta yi kwanton bauna inda suka kashe Daji tare da yaransa waɗanda ke ƙoƙarin tsallaka wani rafi a cikin daji don yin garkuwa da mutane a wani gari. Da yake zanta da PR Nigeria, ɗaya daga cikin majiyoyin, jami'in leƙen sirrin ya ce. Haɗin gwiwar 'yan sanda da 'yan banga na yankin sun kashe Jauro Daji tare da kashe 'yan bindiga da ke shirin yin garkuwa da mutanen da ba su ga ba su gani ba a wani ƙauye. Shahararre Jauro Daji, wanda ake zargin yana da hannu a hare-haren da ake kaiwa ƙauyuka da makarantu, ya jagoranci sauran 'yan bindigan masu yawa akan babura. An yi nasarar aiwatar da aiki ne a ranar Litinin a tsakanin Gulbin Boka zuwa yankin Dogon Fadama a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kontagora, mun kuma kwato babura 10. Mun ɗauki ƙwararrun masu iyo domin gano makaman wasu daga cikin 'yan bindigan da suka tsere da kuma gawayyakinsu waɗanda aka jefa cikin kogi.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan.